السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأعظ أبسم بالله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى زوجات أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Lahadi 2 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 3 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da cin zarafin matan musulmi da talauci a arewa da rashin zaman lafiya, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah, muna roƙonka, laifukan da muke aikatawa suka jawo mana wannan masifa, Allah mun tuba, ka yafe mu, ka gafarta mana. Ya Allah, ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, kuma ka yi mana agaji daga wajenka. Allah, ba wanda zai iya tsare mu sai kai, ba wanda zai iya amintar da mu sai kai. Ya Arrahman Rahimin, ya Rabbal Alamin. Allah ka ji kan musulmi. Allah ka gafarta wa habibina da rahmarka. Allah ka kai haske da ni'ima da farin ciki a kabarinsa. Allah ka sanya ya huta, ka sanya wannan jinya ta zama ita ce ainihin kankarewa zunubi a wajensa, ka sanya mutuwa ta zama hutu a gare shi. Ya Allah, ina roƙonka, muna ƙara roƙonka, ya Allah ka sanya ya kasance cikin bayinka da za su samu ni'ima a kabarinsu. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 112, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinjina ma wannan al'umma da ni'ima da ya yi mata. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar domin mutane, kuna umarni da kyawawan aiki kuma kuna hani daga munanan ayyuka. Sannan wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi, har ma Allah ya yi gurin ina ma a ce da Ahlul kitabi za su yi imani irin naku, su yi imani da manzonku da Alƙur'ani, lakana khairan lahum, da shi ne mafi alkhairi gare su. Ashe ya nuna al'umma tana akan alkhairin da ake gurinsa ga kowa, shi ne mafi alkhairi gare su. Amma ya ce minhumul mu'minun, daga cikinsu akwai masu imani, wa aktharuhumul fasiqun, amma mafi yawa yawansu su ne fasikai. Duk da haka, lan yadurrukum illa adha, ba sa iya cutar da ku face cutarwa kawai na baki. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun, ko da za su yaƙe kuma to za su juya baya su gudu, dan ba za su iya ba. Allah zai taimake ku, su kuma ba za a taimake su ba. Duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min nas. An riga Allah ya ce an buga musu kaskanci a wannan rayuwa ta duniya, aina ma thuqifu, duk inda suka shiga, illa bi habli min Allah, sai fa da alƙawari daga wajen Allah in sun dawo musulunci, wa habli min nas, da kuma alƙawari da mutane in sun zama musulmi, wa ba'u bi ghadab min Allah, sun koma da fushi daga wajen Allah, wa duribat alaihimul maskana, kuma an buga musu kaskan, watan talauci a wannan rayuwa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi, wannan kuma ya same su ne saboda sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, Wa yaqtuluna an-nabiy wa yaqtuluna al-anbiya'a, kuma suna kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da cancanta, ba tare da wani laifi da aka yi musu ba. Zalika bima asaw, waccan watan kaskanci da wulakanci da talauci ya same su ne saboda sabon Allahnsu. Wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance masu tsallake iyaka, suna ta'addanci. Ashe ya nuna sabon Allah da tsallake da karya dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala na daga cikin abun da ke jawo mutane kaskanci da wulakanci, kamar yadda muke gani. Yau mun ga kaskancin da arewa aka shiga a ciki wanda ba a taɓa samun irinsa ba a baya. Babu kaskancin da ya kai a ce a shiga gidan mutum yana tsaye a sadu da iyalansa da 'ya'yansa. Wannan kaskanci da wulakanci ya kai makura. Sannan ga talaucin shi kansa. Ashe ya nuna lalle akwai abun da muka yi wa Allah. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ya same su ne saboda abun da suka yi na sabon Allah da tsallake iyaka da kuma ainihin watan tsallake dokokin Ubangiji. Kuma shine ya same mu in ba mun koma wa Allah ba, to lalle muna cikin wannan hali illa ma sha Allah, sai dai abun da Allah ya ga dama. Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu ko don ƙananan yara ka fitar da mu halin da muke ciki. ‘Yan uwa, za mu tashi aya ta 113. Allah ce laisu sawa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce laisu sawa'a, ba dukan su ne ɗaya ba, kenan ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ko da aka ce wa aktharuhumul fasiqun zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, Allah ce akwai mutanen kirki. Don haka min ahlil kitabi, daga cikin mutanen littafi ɗin nan Yahuda da Nasara, ummatun, akwai waɗansu al'umma, akwai waɗansu jama'a qa'imatun da suka tsayu tsayuwa na ainihin tsayin daka wajen tsare dokokin Ubangiji. Yatluna ayatin lahi, suna karatun ayoyin Allah, ana al-laili, a sa'o'in dare, wahum yasjuduna, suna masu sujuda. Abdullahi ibn Abbasin ya fassara wannan aya cewa su min ahlil kitabi da aka ce ɗin nan ana magana akan wanda suka musulunta, kamar irin su Abdullahi ibn Salamin wanda ya musulunta, mai magana sa a jiya, da irin su ainihin Usaid watan Asad ibn Ubaidin da Thalab ibn Sha'aba, dukkan su waɗannan Yahudawa ne wanda sun zo sun karɓi musulunci kuma suna karatun Alƙur'ani. Don haka min ahlil kitabi ummatun, daga cikin ahlul kitabi akwai waɗansu jama'a wanda sun karɓi musulunci, ƙa'imatun, sun tsaye da dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yatluna ayati llahi, suna karatun ayoyin Allah, ana al-laili, a sa'o'in dare, wahum yasjuduna, kuma suna masu sujuda koyaushe, kenan suna ƙiyamun laili. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba ma wanda suka musulunta ba, ana magana ma har a cikinsu akwai wanda sun tsayu da dokokin da ke cikin littafinsu. Kenan in ma har akwai fasikansu da yawa, to akwai waɗanda su sun tsaya akan abin da littafin attauransu ya faɗa musu, suna aiki da ita kuma suna karatunta kuma suna ƙiyamun laili. To ashe ya nuna kenan su ma suna sallah kenan kuma suna ƙiyamun laili. Wannan aya na daga cikin ayoyin da ke nuna mana cewa ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani na daga cikin abun da ke fitar da mutum daga cikin masifa in ya samu kansa. Al'izzu fi ƙiyamin laili, buwaya ana samun ta ne a cikin ƙiyamun laili. Shi ya saka lalle mutane su yi ƙoƙari su dinga tashi da dare, kuma in ka tashi kar ka yi son kai kaɗai, kar ka yi tunanin buƙatar ka ta tashe ka, a'a, buƙatar al'umma, buƙatar ƙasa gaba ɗaya, buƙatar duniyar musulmi gaba ɗaya.
Idan an samu zaman lafiya, kai ma za ka ji daɗi, amma in babu zaman lafiya, kai ma ba za ka ji daɗi ba. Don haka in ka tashi yin addu'a, kar ka manta ka sa Najeriya gaba ɗaya. Yanzu rashin tsaro da ake fama da shi, ai ba ai kowa ta shafa. Ina ce jirgin ƙasan an yi don talakawa ne, ya koma kuka ƙwace. Bayan sun ƙwace kuma aka ce to shi ma an zo kansa. Da an samu zaman lafiya fa, shikenan sai ku ta shiga jifa-jifanku. Da zo ne fakin Mercedes sabuwa dal, na ce a yaushe wannan mota? Ya ce wallahi ga ta ta yi wata 4, amma ba inda nake zuwa sai yawon gari. To ya ce da wannan insecurity ka shiga wannan motar ka je ina? Ka ce masu baka da kuɗi. To kaga da motar ana shiga motar, wanda yake inda wannan motar ƙara ya shige ta sau 1000 in akwai security, ya tafi ya yi tafiyarsa yadda yake so, ya tsaya inda yake so, ya sai abun da yake so ba tare da wata hatsaniya ba. Amma kaga sai ya fakin motar ya shiga jirgin ƙasa, ba inda za a tsaya sai an kai train station na Kaduna don sayan wani abu. In dai har wani abu ne, ba abun da za ka saya kan titi. In ka je kuma dole sai kuma an zo an ɗauke ka, ko ka shiga taxi ko keke na shiga da kai cikin gari. Kaga duk an dai wahal da kai. Ashe kaga insecurity abu ne da ya shafi kowa. Don haka samun aminci da zaman lafiya na kowa ne. Kuma Najeriya nan ita ce Allah ta'ala ya zaɓa mu rayu a cikinta. Ba inda za ka je ka ji daɗi, ba inda za ka je a karɓi sai Najeriya. To kun da kuwa ba mu da wata ƙasar sai ita, to dole kuma yi addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci, ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da muke ciki. Kuma duk Afirka idan Najeriya ta wata in an samu matsala, ai suna shigowa Najeriya. To idan an taɓarkewa zai ɗauke mu tumbin giwa, mutum miliyan 200 da wani abu, ina za mu je? Kuma duk ƙasashen da suke kewaye da mu ƙasashe ne wanda suke talakawa. Nijar za mu je ko Chadi ko Cameroon ko Cotonou? Ba inda za ka je, don su matakan suke nafsi-nafsi. To mutum da yake da nafsi-nafsi kuma ka ɗauki kaya ka ɗora masa. Don haka wajibi ne ma, ba wai mustahabi ba, wajibi ne mu yi wa Najeriya addu'a, wajibi ne. Zancen shugabanni, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza ɗabi'unsu idan masu canzawa ne. Duk wanda babu alkhairi tare da shi, Allah ya musanya mu da mafi alkhairinsa. Wannan ita ce addu'a, Allah ya musanya mu da mafi alkhairinsa. Ya Allah, muna roƙonka a wannan safiya, a wannan lokaci da azumin mu a baki, ya Allah muna roƙonka 2023 duk wanda yake da alkhairi tare da shi, Allah ka tabbatar da shi a shugabancin wannan ƙasa. Wanda kuma babu alkhairi tare da shi, Ubangiji muna roƙonka musanya mu da mafi alkhairinsa. Ya Allah ka ba mu masu tausayin mu, masu jin kanmu, mu ma kuma ka ba mu ikon tausayin kawunan mu ta hanyar tsare dokokinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yatluna ayatin lahi ana al-laili hum yasjudun, suna karatun ayoyin Allah na Alƙur'ani sa'o'in dare, sannan kuma suna sujuda, kenan suna qiyamul laili. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon karatun littafinka da ikhlasi da abun da kake yarda da shi da kuma qiyamul lailin da kake yarda da ita. Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Cikin abin da suke yi, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun riga sun imani da Allah da ranar lahira. Su waɗannan ahlul kitabi da aka ce laisu sawa'a, ba dukkan su ne ɗaya ba. Ana nufin min ahlul kitabi ummatun qa'imatun ɗin nan da ake magana, al'umma ko jama'a wanda suka tsayu watan da bin Allah, yatluna ana al-layli wa hum yasjudun, yatluna kitaballah, yatluna ayatullah ana al-layli wa hum yasjudun. To kuma yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umurni da kyawawan ayyuka, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga munanan ayyuka.
Ashe ya nuna kaga an can abin da aka zaɓi al'ummar nan da shi shine hanyoyi na tsira, umarni da kyawawan ayyuka da hani daga munana da kuma imani da Allah da ranar lahira. Sannan sai ce wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairi. Duk inda aka ce ga wani aikin alkhairi, ainihin sallah ne, azumi ne, sadaka ne, gina ainihin makarantun ne, islamiyya ne, hanya ne, taimaka ma marayu ne, duka za ka tarar da hannunsu a ciki. Allah ta'ala ka gafarta wa Alhaji Sallau da rahamarka.
Amin.
Wata rana ya ce aka zo ana neman wani mutum yana neman taimako, ya ce a je a kawo kuɗi a bashi, aka ɗauko aka bashi. Na ce har an samu kuɗi, ce ai to ai ƙara ka yi gaggawa domin baka san me an jima take da shi ba. To shine wa yusari'una fil khairat, da kaga aikin alkhairi ka yi gaggawa ka je ka aikata don baka san an jima kana da rai ko baka da rai ba. An jima ɗin kana da damar ka yi wannan alkhairin ko baka da damar, an jima kana da lafiya ko baka da ita. Shi yasa ar-rasul alayhi salatu sai ce mu ci moriyar abubuwa guda biyar kafin zuwan abubuwa guda biyar. Iqtanal khamsan qabla khamsin, ku ci moriyar abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo same ku. Yace shababuka qabla haramik, samartaka da kake da ita kana da ƙarfi yanzu, to ka ci moriyarsa ta aikata ayyukan alkhairi kafin tsufa ya zo maka. Don idan tsufa ya zo akwai abubuwan da ba za ka iya ba, akwai abubuwan da ba za su yiwu ba, to ka ci moriyarsa. Kuma yana daga cikin cin moriyar nan, idan ka saba aikata ayyukan alkhairi kana saurayi ko kina da ƙarfinki, a lokacin da tsufa ya zo kika kasa yi, sai a ce mala'iku su rubuta dukkan abin da kika saba yi sanda ke da ƙarfi. Illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Lada ba ta yankewa. Kina nan zamanki amma kuma ana rubuta miki qiyamul laili, ana rubuta miki sallar duha, ana rubuta miki sadar da zumunta, ana rubuta miki zuwa masallaci, zuwa kaza, duk da baki iyawa a yanzu. Da haka ka ci wannan moriyar. Sannan sihhatuka qabla maradik, ka ci moriyar lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Lafiya abu ce wata ke ba ta da tabbas. Yanzu nan kana iya zama mai lafiya, an jima ya zama babu ita. Kuma zai yi wahala a ce ɗan adam ba zai yi rashin lafiya ba. Zai yi wahala ka ga ɗan adam har tsufansa a ce babu rashin lafiya. In fact ma tsufa shine babban rashin lafiya. Kuma shi kaɗai ne annabi ya ce duk duniya baya da magani. Da akwai maganinsa, turawan nan da tuni sun samar da shi, amma ba yadda suka iya. Suna ji suna gani, dole mutum ya tsufa. Sannan hayatuka qabla mautik, ka morewa rayuwarka gabanin mutuwarka. Kafin mutuwa ta zo, yi gaggawa ka aikata ayyukan alkhairi. Sannan sai ce faragaka qabla shughlik, gabanin ainihin ka zama occupied, ka zama ainihin baka da lokaci, lokacin da kake da shi ƙoƙari ka aikata aikin alkhairi. Duka waɗannan annabi alaihi salatu wasallam ya umurce mu. Sannan kuma ka yi ci moriyar wadatarka kafin talauci. In Allah ya baka dukiya, ka ci moriyarsa, ba wai kawai kai ta cin daɗi kai kaɗai ba, a'a, cin moriyar shine ka ba Allah ajiya. Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, ka taimaka ma waɗansu yanda in ma talauci ya zo kana da ajiya wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne abin da Allah ya umarce mu, annabi ya umarce mu lalle mu ci moriyarsu. Wa yusari'una fil khairat, sai ce wa ula'ika minas salihin, waɗannan su ne suna daga cikin mutanen kirki. Allah ka sanya mu cikin mutanen kirki. Ashe alamomin mutanen kirki shine su kasance qa'imatun lillah, masu tsayuwa domin aikin Allah, sannan su kasance yatluna kitaballahi, sannan wa yasjuduna, bina suna qiyamul layli. Al-imanu billah, al-imanu bil yawmil akhir, ya al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, al-isra fil khairat. Waɗannan cikin alamomin zama mutumin kirki. Allah ka samu a ciki. Wa ma yaf'alu min khairin.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaru, ba za a yi musu musunsa ba, bi ma'ana ba za a hana su ladar wannan aikin ba. Shi yasa Ibn Abbas da ya ce ana nufin su waɗannan da suka musulunta, abin da suka aikata na alkhairi kafin musuluntar su, to suna da ladarsa. Sannan yanzu bayan musulunci kuma Suna da ladan aikin da za su aikata a musulunci. A wata riwaya ma wasu malamai suka ce abun nufi shine duk mutumin da ya kasance mai wannan siffofi, ba wani aikin alkhairi da zai aikata wanda Allah ba zai bashi ladarsa ba. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, duk abin da suka aikata na alkhairi ba za a yi musu musunsa ba, ba za a ainihin hana su ladarsa ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah shine yafi kowa sani, masani ne game da masu tsoron Allah, kuma fa mujazihim, zai sakamta musu. Innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladhina kafaru, haƙiƙa lalle waɗannan da suka kafirta, suka yi kafirci a rayuwarsu ta duniya, lan tughniya anhum amwaluhum, lalle dukiyoyinsu ba za su amfanar da su komai ba, wala auladun, hakanan kuma ‘'ya'yansu ba za su amfanar da su komai ba, ba za su iya kare su ba, minallahi, daga Allah, shay'an, da wani abu. Yawma la yanfa'u malun wala banun, yini ne wanda yake dukiya da ‘'ya'ya ba za su amfane ka ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da Allah da zuciya lafiyayya, zuciya mai imani. Don haka duk wanda suka yi kafirci, tarin dukiyoyinsu da tarin 'ya'yan da suke da su, lan tughni anhum, ba za su amfana da su komai ba, min Allah, daga Allah, shay'an, da wani abu. Wa ula'ika ashabun nar, kuma waɗannan su ne mutanen wuta, hum, su ɗin, in ji Allah, fiha khalidun, masu dawwama ne a cikin wannan wuta. Allah ya tsare mu. Mathalu ma yunfiqun.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
To ta yiwu tunda an ce waɗancan masu imani, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, duk abin da suka aikata na alkhairi masu imani ba za a hana su ladarsa ba. To kafirai fa? Yanzu kafiran nan wanda ba musulmi ba, wanda suke ciyar da dukiyoyi da yawa, suna shiga ƙauyuka, suna gina abin nan, rijiyoyi da asibitoci da sauransu. To menene misalinsu? Shine Allah yake son ya buga mana misalinsu, ya ce mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abun da suke ciyarwa, watan ka kwatanta abun da suke ciyarwa misalinsa a cikin wannan rayuwar duniyar, kamathali rihin, kamar misalin iska ne mai ƙarfi, fiha sirrun, wanda yake akwai sanyi mai tsanani a cikinsa. Kaga gashi iska kuma ga sanyi. Ka san akwai iska mai zafi, akwai mai sanyi. A lokacin hunturu idan iska ya hura sai ka ji kamar ya ɗauko wani sanyi ya saka maka. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce kamar misalin wannan irin iskan ne mai tsananin sanyi tare da shi, asabat hartha qaumin, da ya zo ya sami wata shuka ta mutane, sun yi shuka a gonakinsu, zalamu anfusahum, amma kuma waɗannan mutanen sun zalunci kawunansu. Bi ma'ana misali kafirai kenan, ko kuma a ce misali waɗannan mutanen Allah ya aiko musu musiba, fa ahlakathu, sai wannan iskan sai ta halaka wannan shukar gaba ɗaya. Yanzu kaga me za su samu? Babu komai. Yanzu sun yi shuka ta fito, gata ta girma, kowa yana ganinta, yana ganin kai wannan mutum ya caɓa, ai zai samu kaza, zai samu kaza. Sai Allah ya aiko iska mai tsananin sanyi sai ta halaka wannan shukar. Akwai sauran abun da ya rage? Babu. To haka kafirai suke. Gashi sun yi aiki na gari, su ne ciyarwa, su ne gina tona rijiyoyi, su ne ainihin gina asibiti da sauransu, amma kuma kafirci ya zo ya rusa ladar. Iyakar abin da za a ba su a nan duniya, amma ba su da lada ko ɗaya gobe kiyama.
While su mumine kuma suna da ihsani, kyautatawa. Duk abin da ka aikata, in kaga Allah ya ma falala, to kyautatawa ce daga wajen Allah. Sauran ladar aikinka tana wajen Allah sai an je. Amma su ko da za su je ranar kiyama babu lada. Saboda me? Saboda kafirci ya rusa ladar. Kafircin nan shine misalin wancan iska mai sanyi wanda su suna ganin abu ne mai sauƙi suke kuma kamar daidai suke. To sai zama kamar wancan iska mai sanyi da ya halaka wancan shuka, haka wannan kafirci kuma ya halaka aikin da suka aikata, ba su da lada a wajen Allah. Sai Allah ya ce wa ma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su ba fa, ba wani zalunci da Allah ya musu. Domin me? Walakin anfusahum yadhlimun, sai dai kawo suka zalunta saboda kafircin da suka yi. Ba Allah ne ya hana su lada ba yanzu, kafircin da suka yi shi ya rusa ladar suka aikata. Don haka ba wai Allah ya zalunce su ba ne, a'a, aikin da suka aikata na kafirci shi ya zalunce su ya rusa ladar. Sai ya ce me? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Idan kun tuna a can baya a aya ta ainihin 18, Allah Tabaraka wa ta'ala, amin, aya ta 27 na wannan suratu Ali Imran, Allah ya ja kunnenmu ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada fa mu'minai su kuskura su ce za su riƙi masoya da abokan hulɗa, abokan sirri da sauransu daga cikin kafirai su bai 'yan uwansu musulmi. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Duk mutumin da ya aikata haka, ya kasance soyayya ga kafirai ta fi son da yake wa 'yan uwansa musulmi, to ya ce shi ba kowa ba ne a wajen Allah, sai dai idan yana yi don ya yi taƙiya ne, don ya ainihin bayar da su, ba wai don a zuciyarsa da gaske yake ba. Falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah na tsoratar da ku kansa, wallahu wa ila Allahi al-masir, kuma a watan zuwa ga Allah makoma take. To a nan shine ya sake jan kunne mu bayan an yi tafiya mai nisa a cikin wannan sura. Yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka yarda da Allah shine Ubangijinku, kuma kuka yarda manzon Allah alaihi salatu wasalam annabin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, to ga fa doka: la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi abokan sirri daga cikin wanda ba ku ba. Ana an ce ba ku ba, ana nufin wanda ba musulmi ba kenan. La tattakhidul mushrikina bitanatan, kada ku riƙi mushrikai kafirai su zama su ne abokan sirrinku. Duk wanda yake maƙiyin Allah, wanda bai iya cika alƙawarin Allah ba, ta yaya zai cika alƙawarinka? Dukkan muna an riƙo alƙawari da mu za mu bauta wa Allah. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya riƙi alƙawari da mu a jikin Annabi Adam. Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? In kun zo duniya wa za ku bauta? Muka ce shi. To amma gashi an zo sun saba wa Allah alƙawari, suka ce ba za su bauta masa ba, suka ji suna bautar wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗansu na bautar Uzairu, wasu na bautar Annabi Isa, wasu na bautar taurari, waɗansu mala'iku, waɗansu gumaka. Sai musulmi su ne wanda Allah ya ba su falala suka kasance masu bautar Allah. To idan wancan da ya saba alkawarin Allah, ta yaya zai kasance mai amana bayan ya ci amanar Ubangijin da ya halicce shi, ya bauta ma wani Allah, ya saba alkawarin Ubangijin da ya halicce shi? Kai ta yaya za ka yi sirri da shi, ka yi zaton ya riƙe ma amanar sirrinka kuma ba zai faɗa wa kowa ba? To shi yasa ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi abokan sirri daga cikin wanda ba ku ba, ku musulmi. Su waɗanda ba ku ɗin nan ba kafirai, la ya'alunakum khabala, ba sa taƙaita muku ɓanna.
Idan sun samu dama a kanku, wallahi ba za su taƙaita muku ba. To kar ku riƙi abokan sirri daga cikin wanda ba musulmi ba. Sai ya ce me?
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allahu tabaraka wa ta'ala kamar yana ce mana ha antum haula'i, ga kunan ya ku waɗannan kamar ba ku da wayo, kamar Allah yana ce kamar dai ku ba ku da wayo ku musulmi, tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, ku kuna son waɗancan arna, kuna son kafiran amma ba sa son ku. Allah ne fa yake gaya mana, ya ce kuma dai ba ku da wayo ku waɗannan musulmi, ka ce wawaye, tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, su fa ku kwashi kuna nuna musu kuna son su, amma su ba sa ƙaunar ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuma kun yi imani da littattafai gaba ɗayansu, kun yi imani da Attaura, kun yi imani da Linjila, kun yi imani da Alƙur'ani, su kuma ba su yi imani da littafin naku ba. Ah, duk ai innal muhibba liman yuhibbu muti'un, duk wanda ya ce yana son ka to ai zai so abin da kake so. Ta yaya za a yi a ce misali su sun ce suna, idan har suna son ku, don menene ba za su ku yi addini iri ɗaya ba? Amma ku kuna nuna musu kuna son su, amma su ba sa ƙaunar ku. Ku kun yi imani da dukkan littattafan da aka saukar, amma su ba su yi imani da naku ba. Ina fata an fahimta. Sai ce wa tu'minu bil kitabi kulli, ya ce wa idza laqukum, idan sun haɗu da ku qalu sai su ce amanna, ai duk ɗaya yake. Ma'anar amanna a nan shine ai muna tare, ma'ana kuna tare, amma kuma abun da ke cikin zukatansu ƙarya suke, ba shi suke nufi ba. Ai ka san the same party muke, the same kaza muke, the same office muke, the same kaza muke, amma kuma a zuciyarsa shi ya san cewa ba abun da yake nufi kenan ba. Amma wa idza khalau, amma idan suka keɓanta suka koma su kaɗai, addu alaikumul anamila, sai su dinga cizon yatsa a kanku, min alghaidh, saboda baƙin ciki. Suna baƙin cikin halin da kuke ciki na ni'imar da Allah ya muku na addini. Don haka baƙin ciki suke kun bi addinin da su sun kasa bin sa. Ƙul, sai Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, mutu bi ghaidikum, ku mutu da fushinku, ku mutu da baƙin cikinku, sai dai baƙin ciki ya kashe ku. Inna Allaha alimun, domin haƙiƙa Allah masani ne bi zati sudur, na abin da ke cikin zukatan bayi. Ko da mu musulmi ba mu sani ba, shi Allah ya san abin da ke cikin zukatan. Shi yasa kuma ya ce qad bayyana lakumul ayat, shi yasa ya bayyana mu ya ce kun ga fa ku kuna son su ba sa son ku, su ɗin nan fa ba ƙaunar ku suke, dan me za ku riƙe su abokan sirri? Sai ya ce me?
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun, idan wani aiki, idan wani alkhairi ko abu mai kyau ya same ku ko musulmi, tasu'uhum, sai ta bakanta musu rai, sai ransu ya ɓaci, sai su yi baƙin ciki. Amma wa in tusibkum sayyi'atun, idan wani abu mummuna ya same ku, yafrahu biha, sai su dinga farin ciki da haka din. Wa in tasbiru, amma idan kuka yi haƙuri in ji Allah, wa tattaku, kuma kuka tsare dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. Duk makircin mai makirci, in dai kana tsoron Allah, Allah zai kare ka. Allahumma inna na'udhu bika min makril makirin wa kaidil ka'idin. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Hakika Allah mai kewayewa ne Na abun da suke aikatawa, ya san duk inda suke aikata da duk abun da suke kullawa. Sai ya ce mai:
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
To bayan da aka yi wannan magana, sai aka shigo mana da kissa na yaƙin Uhud. Maganar yaƙin Uhud da aka yi a shekara ta 3 bayan hijira. An yaƙin Badar a shekara ta 2 bayan hijira, aka zo aka yi yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira. Mun karanta a Suratul Anfal yanda ainihin abu ya faru bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya bar Makka, sun hijira sun koma Madina. Don Allah, in ba tsokana ba, mutumin da ya bar maka gari, ka tsangwame shi, an tsangwame shi da sahabbansa, an hana su addini, Allah ya ba su dama, ya ba su izini, suka yi hijira suka koma Madina. Tsakanin Madina da Makka kilomita 470 misali. Yanzu mutumin da ya nisance ka haka, kuma ka ce za ka je ka yaƙe shi, wai don me kuma zai zauna a wajen? Don Allah, yanzu wannan ba tsokana ba? Bayan Annabi ya koma Madina da sahabbansa, sai kafirai suka sake mitin: to tunda ya gudu yanzu, abinda za mu yi, mu tattara kuɗi mu yaƙe shi. Aka ce to ai ba mu da enough kuɗi da za mu yaƙe shi. Aka ce to abinda za a yi, a tattara kuɗi da haja, a je a sayar, duk aka kai kayan da ribar da kuɗin da aka samu, sai a yi amfani da su domin a yaƙi Muhammad da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Suka tara kuɗi, aka sanya ƙarƙashin jagoranci Abu Sufyan cewa ya je ya wuce da su Siriya a sayar da kayan a dawo, in aka dawo sai a sayo makamai a zo da su, yanda za a yaƙi Annabi da sahabbansa. Annabi bai sani ba sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ya kwashi kaya da raƙuma da sauran kayan kasuwanci, aka tasan Masiriya. Kuma to dole kuma sai sun biyo ta Madina, sai suka biyo ta Badar suka wuce. A kan hanyar su ta dawowa, sai Allah ya aika wa Annabi alaihi salatu wassalam cewar ya fita, ga Abu Sufyan can shida watan kafiran Makka da suka tara kuɗi a yi kasuwanci don a yaƙe ku, kuma ku an hana ku ku kwaso kayanku daga Makka. In kun tana irin su Suhaibun Rome, shi gaba ɗaya dabbobin da yake da su sun fi dubu nawa, suka ce in dai har musulunci zai, sai dai ya bar dabbobinsa, ya zaɓi ɗaya, ko dai ya zauna a nan ko kuma ya bar musu dabbobin ya tafiyarsa. Ya zaɓi ya tafi. To duk dukiyarsu an ƙwace, da gidajensu, waɗansu ma da matansu suna wajen, da gonakinsu duka an ƙwace. Sai Allah ya ce to maimakon wancan dukiya taku da a ƙwace, ku je na ba ku dama ku tare Abu Sufyan, ku ƙwace wannan dukiyar, ku je ku raba ta a madadin dukiyar ku da a ƙwace. Annabi alaihi salatu wasallam ya sanar da sahabbai cewa gashi fa Allah ya ce dukiyan Qurayshawa ga ta za su dawo, mu je ainihin wajen Badar inda suke bi ta hanyar nan kasuwar Badar ɗin nan, mu je mu tare su mu ƙwace tunda ba su da yawa. Sahabbai suka yi na'am. Kun Badar ɗin nan akwai nisa, ya kai kilomita 160 zuwa 200. Sanda muke tafiya daga Madina zuwa Badar, kawai abin da nake hararowa yanda Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai suka yi tafiya wajen nan ƙasa, wallahi a ƙasa. Amma mu a cikin mota da AC duk mun gaji saboda shagwaba. Kuma in mun tashi Alfirdaus, to sai dai da rahama, amma wallahi Firdausin nan kam, in dai ana maganar rayuwar sahabbai za a shiga Firdausi, to a dai kai mu koda boys quarter ne, in ka samu ka tsira. Amma wallahi wannan tafiyar da aka yi, kuma tafiya ce mu kaga titi ne fa da kwalta, double carriage, Dunlop, kuma mota mai AC kana tafiya. Akan hanyar akwai inda Annabi ya tsaya ya sha wata ruwa, akan tsaya wajen wata rijiya a sha ruwa a wajen. Na tsaya na kalli wajen nan duka kewayen zaga irin duwatsu duwatsu ne, kuma haka suka yi tafiyar nan. Da muke tafiya mun kai wani wuri duka yashi ne, kuma haka suka yi tafiyar nan. Suka je suna zuwa Badar, sai suka tara ashe Abu Sufyan ya samu labarin cewar lalle Za a tare su. Sai don haka sai ya aika wa Abu Jahalin a Makka, ya ce, "To ku fa shirya dakarun yaƙi, ku zo ku kare dukiyarku, ga annabi nan da sahabban za su ƙwace dukiyar." Abu Jahal yasa aka tara mutane, aka yi mitin nan take, aka tara samari mutum 1,000 da dawaki da abinci da giya, har da mata 'yan rakiya wanda za su dinga masu kirari don su ji daɗin yaƙi. Sun fito kenan, suna shirin fitowa, Abu Sufyan sai ya ɗauki plan B. Shi yasa kullun kar ka ɗaurka ka zama kana da plan guda ɗaya. Ko business kake yi, to ka buɗe tentacles naka, don in wannan ya tsaya, wancan ya zo. Wannan shine ainihin ko ainihin shiri kake yi na wani abu, makaranta kake nema, kar ka ce dole wadda kake nema ita kake nema, a samu plan B. In waccan ba ta samu, a samu wannan. Ina fata an fahimta. In kina miji, kina neman miji, kina neman mai mota, mai gida, mai aiki CBN, mai waye, a samu plan B, dan ostaz. Ba haka? In wancan taki, a dama wannan, in wani taki, a koma dama. Don haka Abu Sufyan sai ya ɗauki plan B, cewa kai, tun da duk da ya aika wani mutum mai saurin gudu da doki a je a gaya su Abu Jahalin, amma bari ya sake wata dabara. Sai ya sake bin wata hanya ta daji, duk da tafi nisa, sai ya bi hanyar daji domin ya dawo Maka ba tare da ya biyo ta Badar ba, tun da an ce za a tare su a wajen. Ko da yake isa, sai ya tara su Abu Jahal sun shirya fita yaƙi. Sai ce, "To tun daga dukiyarmu ta dawo, kawai a bari." Abu Jahal ya ce, "A'a, ai Muhammadu bai isa ba, ya za a yi kamar sa ya ce zai ƙwace dukiyarmu? Mu ɗin nan mu aka ja." Don haka sai ya ce ai sai an je yaƙin. Ashe da ainihin abin nan a sha wahala. Ku sahabbai kun zo Badar, kun tarar dukiya ta wuce, amma kuma ga wa mayaƙa nan za su kawo yaƙi. Sai Allah ta'ala ce, "To yanzu tun da dukiya ba ta samu ba, a yi yaƙi." To kuma sai aka fara kame kame, "Ya Rasulallah, ba fa mu shirya ba, ya za mu yi?" Allah ya ce, "Zan taimake ku." Aka yi ta debate. A ƙarshe dai dattijai suka dinga ainihin ba da shawara a yi yaƙin, kuma haka aka yi. Aka yi yaƙin Badar, aka kashe musu mutane 70, aka mutum 70 wanda aka je aka ɗaɗɗaure su a wajen masallaci, cikin su da Abbas ibn Abdul Muttalib. To yanzu an yi wannan a shekara ta farko, ta biyu bayan hijira. Next year sai kafirai suka ce, "Wallahi sai mun nuna masa bai isa ba, tun da har yayi rinjaye a wannan yaƙin, to yanzu za mu shirya runduna ta musamman wadda za mu je mu rinjaye shi." Sai suka shirya rundunar mutum sojoji 3,000, 3,000. Suka ce kuma ba za su biyo ta Badar ba, yanzu ta wajen Uhudu za su biyo. Annabi na nan da sahabbansa, kawai sai labari ya zo masa cewa fa ga labari, sojoji sun baro, kafirai sun baro Makka, mushrikai sun taso Madina, kuma sun ce sai sun gama da Madina gaba ɗaya. Mutum 3,000. Annabi ya tara sahabbansa. Iyakar sojojin da za a iya samun mutum 1,000 ne, a wata rewa mutum 970. Iyakar yawan samari da musulmin da ake da su kenan. Sai annabi yake shawara da su, "To me kuka ya kamata mu yi?" Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ce, "Ya Rasulallah, ni ina ganin abin da ya kamata a bari su shigo cikin gari, sai mu ɓuya, mu sa mata su ta jifansu." Sai wani ce, "A'a, in sun shigo gari ai ɓanna za a yi, ai ƙara mu fita mu tare su a can, ya zama garin ba zai shigo sai in sun rinjaye mu." To sai aka ɗauki shawarar wannan mutumin. Annabi alaihi salatu wasalam kawai ya shiga, ya sa sulkensa ya fito. Ranar Asabar da sassafe aka shirya kawai aka ta sama Uhud. Lokacin da ake tafiya, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafiqin, sai ya je ta samu mutanensa munafukai, ya ce, "Haka ko za ku je a kashe ku a banza? Mutum baƙo ya zo cikin garinmu jiya jiyan nan, ya sa ku je ku ta hasarar rayuwarku. Yaushe ya zo? Last 2 years fa ya zo nan ba. Suka zo da yunwa, talakawa, yanzu har sun ji daɗi, mu ba ruwanmu." Haka ya ɗauki hankalin mutane, ya dawo da mutum 300 suka fasa zuwa yaƙi. Yanzu an bar mun annabi da me?
Mutum 700. Ya za a yi mutum 700 su yaƙi da mutum 1,000 in dai ba da taimakon Ubangiji ba? Don alal aƙalla idan a ce mutum 1,000 ne, kowa zai ɗauki mutum uku. To yanzu an ƙara rage mutum 300, ya koma da su gida. Duk da haka aka ce Annabi, to gashi fa Ibn Ubay ibn Salul ya koma da munafukai 300 a Madina. Ya ce duk da haka tun da mun fito, ya ce Annabi bai taɓa fita yaƙi ya koma ba. Tun da har na riga na fito Madina, sai dai a tafi. Akwai masallacin Imamul Bukhari wanda ke bayan masallacin Madina, wanda ke kan hanyar Uhud. Annabi ya tsaya wajen, ya yi sallah, ya yi addu'a, shi ake kira Masjidul Ijaba. To daga nan suka tashi, Annabi ya je na tsara yadda za a tarbi waɗannan mutane, domin yaƙi ɗan yaudara ne. Kowa ya je inda makabarta su Hamza ibn Abdul Muttalib, zai ga tana tsakanin dutsen Uhud ne da dutsen Ruman a tsakiya, amma kusa da dutsen Ruman. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fuskanci Madina, ya ba Uhud baya, ana jiran kafirai su zo. Amma kafin ya yi wannan kuma sai ya ɗora waɗansu mutane guda 50 ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair, ya ainihin ɗora su akan dutsen Ruma, wannan dutsen dai da mutane ke zuwa suna hawa. Ya ce musu, ku 50 ɗin nan kun ga kun iya harbin kibiya, kowa ya sani, to ku tsaya nan ku ba mu kariya da izinin Allah. Ko da kafirai za su biyo ta wannan bayan wannan dutse, sai ku tare mana su, mu kuma mu sha fama da waɗannan. Kaga wannan tactics ne na yaƙi. Annabi alaihi salatu sai ya aje su, kuma ya sa masu sharaɗi, ya ce kar ku yarda ku bar wajen nan, ko mu muka yi rinjaye ko mu aka rinjaya. Ya ce kai ko kun ga ana fille kawunan mu kamar ainihin kawunan dabino, ya ce kar ku sauko daga wajen nan sai idan na aiko ku zo. Annabi ce sai idan ni ne na aiko na ce ku zo, sannan ku sauko. Suka ce to, suka kwakwanta akan wannan dutsen. Aka je wannan aka tsara sojoji, aka zo aka fara yaƙin Uhud. A farkon lokaci kafirai an rinjaye su, don saboda me? Irin da aka shiga yaƙin mutum 700, amma su ga yadda suke ta ƙoƙari da jajircewa. A wata rewa aka ce a mala'iku aka saukar 3,000 yawansu. Da haka gani haka sai suka fara gudu. Da suka fara gudu suka juya suna gudu, sai aka fara kabbara, ana bin su, ana saransu, ana bin su. Kuma ka san duk wanda ka sare sulkensa naka ne, naka ne, duk wani abu da ke jikinsa naka ne. Da haka sahabai suka dinga bin suna saransu. Waɗanda ke kan duwatsun nan da suka ji ana kabbara sai suka ce kai, ai yaƙi ya ƙare, ga Annabi can ya ci nasara, ga su can suna bin kafirai, don haka mu sauko kawai mu ma mu kwashi ganima. Abdullahi ibn Jubair ya ce ku tuna Annabi ya ba mu umarni, ya ce kar mu sauko ko su suka yi rinjaye ko mu aka rinjaya har sai ya ba da izini, sai ya ce mu zo. Suka ce a'a, ya za ka ce mu tsaya bayan ga nasara can ana ta kwasar ganima? Ya za mu zauna a kwashe ganima a bar mu? Ai ƙaran ma mu sauka mu kwashi tamu. Shi yasa Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin sahabbai ma fa Allah ya ce cikin ku akwai masu son duniya, akwai wanda kuma su lahira ce a gaban su. Don haka waɗancan mutanen da ke saman dutse, shugabansu ɗin nan Abdullahi ibn Jubair yayi yayi da su su tsaya, suka ce sam. Mutum 38 suka sauko, aka bar shi su 12. Ashe dama abin da Annabi ke gudu zai faru. Ashe akwai Khalid ibn Walid, saifun min suyufir Rahman, ashe yana baya da wata runduna ta kota kwana, reinforcement kenan. Ashe kafirai wayo suke, sun raba runduna biyu, shi yasa shi ma Annabi ya raba biyu. Nan ana ɗauki ba daɗi, Khalid ashe yana nan yana jiran a ba su umarni, ashe yana hangen su a sama masu wancan, ya kasa fitowa. Da ya ga sun sauko, dama Allah Allah yake sauko, da ya ga waɗannan 38 ɗin sun sauko, saura mutum 12, kawai sai ya haura. Ya je tar da Abdullahi ibn Jubair da sauran wanda suka rage, ya kashe su. Yana kashe sai ya gangaro. Kuma ka san Khalid ba wasa.
Yana gangarowa su da kafiran da ke gudu suka hango Khalid, sai su ma suka samu ƙarfi, sai suka juyo. To yanzu fa sai ta rikice wa musulmi, al'amari ya rikice, aka sa musulmi a tsakiya, ga Khalid da wannan runduna, ga Abu Sufyan da waccan runduna, an sanya musulmi a tsakiya, sai aka ruɗe kawai. Kai har ta kai da yawa daga cikin musulmi ya sare ɗan uwansa musulmi bai sani ba. Jabir bin Abdullahi ya ce ya zo, wani ya zo zai sare babansa, yana musulmi ne, haba, sai fille masa kai, saboda an cuɗanya, hankali baya tare da mutane, kowa ya ji tsoro. To da aka ce abin fa yaƙi, sai sabai suka fara gudu suna komawa Madina. Annabi na sa ana kiransu suna komawa Madina. To cikin wannan abun da ake ciki, Annabi alaihi salatu wassalam sai aka harbo wata kibiya, sai ta balle masa haƙori, sai jini ya dinga gangarowa har ya cika takalminsa. Annabi ya ce, ta yaya al'umma za su ci nasara, za su rabauta, alhali sun ji ma annabinsu ciwo? To amma waɗancan da suka tafi suka gudu zuwa Madina, tunda Uhud yana kusa da Madina, suna tafiya, ashe labari ya kai wa mata a cikin gari cewar an kashe annabi. Wannan raunin da aka yi masa, annabi ya faɗi, sai sahabbai suka rufe shi, sai aka ɗauka ya mutu, sai aka yi rahoto. Mata na jin an kashe annabi sai suka ce ai ba su ga ta zama ba. Wannan ta ɗauko taɓarya, wannan ta ɗauko muciya, wannan ta ɗauko itace, wannan ta ɗauko takalmi, wannan duka yau mata za su yi yaƙi. Ga maza na gudu na koma Madina, ga mata na fitowa. Mata na haɗuwa da su, da gaske ne an kashe annabi? Ya ce ban da labari, amma dai an kashe mijinki. Ta ce ba shi nake tambaya ba. An kashe babanki? Ba shi nake tambaya ba. An kashe yayanki? Ta ce ba shi. Gaya man, annabi yana nan ko bai da rai? Ya ce bai sani. Ce ba mu ga zama ba. To sun shiga gari, mata sun bar gari, ai abun kunya ne. Da haka su ma da kansu suka ce kai babu zama, dole mu ma mu koma. To wannan dawowar ta sa sai Allah ta'ala ya samu ya dawo musu da nasararsu. Suna dawowa suka sake shiga cikin musulmi, aka sake bugawa, sai arna suka cewa to yanzu kan za a fi ƙarfinsu, sai suka gudu. To wannan gudun da suka yi shine ake son a ba mu labarin wannan yaƙin gaba ɗaya. So wannan dutsen Roma da ake cewa mutane ke zuwa suna hawa, in dai ba ka hau don tarihi ba, ba buƙatar ka hau, ba buƙata, domin su ɗin da suka hau ai ba su bi dokar annabi ba, kuma wannan karya dokan da suka shine sababin cin su da yaƙi, shine dalilin samun wannan rauni da aka yi. To don me kai zaka je ka hau wajen kana addu'a? Me kake roƙo? Musamman fararen fatan nan, sai ga mutane kawai sun hau wajen wai ana addu'a. To me kake roƙo a wurin da aka saba wa Allah da manzonsa? Allah ta'ala ka shirye da mu. To shine yake gaya mana wa id gadauta min ahlika, ka tuna ya Rasulallah lokacin da ka yi sammako ka fita da wuri-wuri da asusuba min ahalika, daga cikin iyalanka, ka sasulke ka kama hanya zuwa watan abin na Uhudu domin yaƙi. Tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana zuwa kana zazzaunar da mu'minai wuraren da ya kamata su tsaya domin ayi yaƙi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne na zantuttukan bayansa, alimun kuma sani game da halayensu. Idh hammat ta'ifatani.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To a cikin tafiyan da ake lokacin da shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake ƙoƙarin dawo da munafukai, tunda ka san su suna da ƙabilu da yawa, ya yi ta ƙoƙarin dawo da mutane. To akwai waɗansu ƙabila guda biyu, su ne Banu Salima da kuma Banu Harith. Har ya shawo kansu za su biyo shi, sai suka ji kai bai kamata mu ci amanar annabi ba, mu fa muka yi masa alkawarin za mu taimake shi. Lokacin da muka je Makka muka karɓi addini, muka ce hijira zuwa gare mu, za mu taimake shi da rayukanmu da ainihin dukiyarmu da gidajenmu.
To ta yaya kuma yanzu yaƙi ya tashi kuma mu fita mu bar shi? Allah ya taimake sai suka koma. To shine Allah ta'ala yake ba mu labarin su don ya nuna irin jaruntakar da suka yi, suka yaƙi zuciyarsa. Allah ya ce idh hamma ta'ifatani, kuma ka tuna lokacin da waɗansu ɓangarori guda biyu, ƙabilu guda biyu, Banu Salama da kuma Banul Harith, suka yi niyya minkum daga cikinku ko musulmi, an tafshala, watan sun yi noyan su masu watse su gudu su barku. Wallahu waliyuhuma, amma Allah shine majibincin al'amarin, sai ƙarfafa su a zukatan sai suka dawo. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai ya cancanta mu'mine su dogara ba ga waninsa ba. Walaqad nasarakumullah.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Walaqad nasarakumullahu bi Badrin, Allah ta'ala ce kuma hakika Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar. To don me kuke ganin me yasa yanzu ba ku samu nasara ba? Ya nuna akwai dalili. In dai ka ga cewa kana aikin Allah ba ka samu nasara ba, to akwai matsala a cikinsa. Allah ya cire hannunsa. Amma in dai da hannun Allah a cikin al'amari, ba yadda za a yi a taɓe. Yaƙin Badar da aka ce ku fita, kuka fita da zuciya guda ɗaya, babu tunanin dukiya a yanzu, tunda masu dukiya sun wuce. Yanzu za ku je ku yi yaƙi ne kawai don Allah. A wajen Allah bai taimake ku ba? Allah ya taimake ku, ya saukar da mala'iku guda 1,000 suka taimake ku. To amma a wannan yaƙin da aka zo, yana daga cikin abun da ya sa ba ku ci nasara a farko ba. Na farko, saba wa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar ku sauko daga kan dutse, kuka sauko. Na biyu, son duniya da ya shiga zukatanku. Masu sauko wannan cewa suka yi bari su je samu ganima, ba wai su je su taimaka wa annabi ba, a'a, bari mu je ga a can ana kashe kafirai, mu ma mu kashe mu samu ganima. To waɗannan abubuwa guda biyu suka sanya sai Allah ya cire hannunsa na ɗan lokaci, sai aka ci nasara a kanku, sannan Allah ya sake dawo maku da nasararku. Shine walaqad nasarakumullahu bi Badrin, haƙiƙa Allah ya taimake ku a yaƙin Badar da aka yi. Kuna 313, kafirai na 1,000, amma Allah ya saukar da mala'iku 1,000 yawan waɗannan kafiran suka taimake ku. Wa antum azilla, a wannan lokacin kuna masu rauni, kuna masu ƙasƙanci, ba ku da yawa, amma Allah ya taimake ku. To amma ya aka yanzu ga ku kun yi ƙarfi ɗin da yawan ku, amma bai taimake ku ɗin ba a farko, saboda kun saba masa. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala domin ku nuna godiyar ku gare shi na ni'imar da ya muku ta musulunci. Subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh, subhana rabbil izzati amma yasifun, wa salamun al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.